Akan Gaskiyata, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Su kuma sauran suna ta murna da yabon adalin ogan nasu, wanda ya san darajar na ƙasa da shi, ba shi da baƙin ciki ko kaɗan, ga kyautar ban girma, komai nasa abin so ne. Haka kowa ya fara ɗaukar zaɓinsa, suna zuba masa addu'a a zuciyarsu. Bugun zuciyarta ne ya tsananta, waige-waige ta fara, don lamarin ya fara tsorata ta. Babu wani alamar abin da ya shafi rayuwarta a wajen, don haka ta dake, ta ci gaba da duba abin da take buƙata. Ƙunƙunan kukan da Umma Hani ta fara ne ya saka Fadila komawa gefe tana jijjiga ta. Aisha kuma ta ƙarasa ɗaukar abin da za su ɗauka. Taku yake yi cikin nuna shi ɗin fa jarumi ne mai wadataccen jini. Ƙasaitarsa da ƙwarjini sun taka rawar gani wajen bayyana ƙwarjininsa, musamman kayan aikinsa da suka ƙara haska chocolate colour ɗinsa mai matuƙar taushi da ɗaukar idanu. Wannan salo nasa ya yi masifar tafiya da 'yan matan wajen, kai har da ma samari ma'abota son burga. Duk da zuciyarta na masifar harbawa, hakan bai sa ta damu da kallon waɗanda ke bayanta da gabanta ba. A nutse ta kai hannu za ta ɗauki wani kwalin biskit, shi ma ya kai hannu. A kan nata hannun ya ɗora nashi. Da sauri kowa ya janye don jin wani masifaffen shock da ya ja su a tare. Lokaci ɗaya suka zuba ma juna idanu. Birkitattun idanunsa masu girma da haske suka shige cikin na Aisha. Da sauri Aisha ta janye idonta, cikin tsinkewar zuciya ta ce, "Ya Khalil?" Amma a hankali, ba tare da ya ji mai ta ce ba. Sai dai motsin leɓɓanta da suka sha pink ɗin jan-baki. Shi kuma sai ya ɗan zaro idanuwansa waje da mamaki, ya nuna ta yana faɗin, "You?" Ita ma sai ta dake ta juyo da idanunta da ke matuƙar ɗaukar hankalin duk wani mai kallonta, ta murguɗa masa baki. "Ya salam," ya faɗa a hankali, yana janye wayarsa daga kunnensa, ya dafa kansa. Raɓawa Aisha ta yi ta gefensa ta wuce, bayan ta ɗauki biskit ɗinta. A hankali ya saki siririn tsaki. A ransa ya ce, "Aljana, me kuma ta zo yi Naija, bayan a Canada ya taɓa ganinta?" Murmushi Adams ya yi don ganin yanayin ogan nasa. Addu'a yake yi a ransa, Allah ya kai damo ga harawa, ko bai ci ba, zai yi sukuwa a kanta. A hankali ya sauke ajiyar zuciya tare da jan tsaki a fili, ya ci gaba da ɗaukar abin da yake so. A wajen biyan kuɗi suka iske Aisha. Adams ne ya bi layi don biyan kuɗinsa da na oga har da su Emma da kowa ya ɗauko abin da yake so. Ɗaukar ice cream da Aisha ta tsaya yi ya saka su Ya Khalil suka zama su ne a bayansu wajen biyan kuɗi. Da yake Adams shi ya sa ba ta damu ba. Ya Khalil na can tsaye gefe tare da wani abokinsa da suka haɗu yanzun nan. Bayan an duba kayan, ta miƙa masu ATM ɗin suka cire. Duk da zuciyarta na farin ciki da ganinsa, hakan bai hana ta ƙin kallon inda ma yake ba. Kaɗan ya rage ta fita, wasu garajen samari suka faɗo wajen suna ihu, hannunsu riƙe da bindigogi. Gaban Aisha ya faɗi, a ranta ta ce, "'Yan fashi?" Harbin da macen cikinsu ta yi ne ya saka ilahirin mutanen wajen zubewa a ƙasa. Sai dai banda Ya Khalil da ko gezau bai yi ba. Ita kanta Aishar Allah bai saka mata tsoro ba, don kunnenta kawai ta toshe saboda ƙarar bindigar. Bayan ta saki ledojin hannunta, Ya Khalil ya fara taɓa aljihunsa, amma sai ya ji babu komai. Hankalinsa ne ya ɗan tashi, ga shi babu yaronsa ko ɗaya a kusa da shi. Abokinsa kam tuni ya bi layin masu kwanciya a ƙasa, sai taɓa ƙafar Ya Khalil ɗin yake yi, wai ya kwanta. Ya Khalil bai kula shi ba, hankalinsa na wajen ta inda zai sami bindigarsa. Aisha ta lura sarai da nufinsa, wannan ya saka ta kallon garjejen ƙaton kusa da ita, wanda shi kansa tsaye Ya Khalil ya yi attack. Hankalinta ne ya tashi lokacin da ta ga ya fara saita kunamar bindigarsa. Cikin wani salon jarumta wanda bata san tana da shi ba, ta wulla handbag ɗinta.
Ta daki hannun guy ɗin, bindigar da bullet ɗin da ya harba suka yi wani tsalle. A cikin salon samun cikakken training, Ya Khalil ya taɓe. Budurwar ta yo kan Aisha da bindiga, yayin da saurayi ɗaya ya kuma sakin kunamarsa a kan Ya Khalil. Hankalin Aisha ya yi masifar tashi lokacin da ta ga bullet ɗin gadan-gadan a tsakiyar kan Ya Khalil da ya juya baya zai sauka. Wani wawan tsalle ta yi, sai ga ta gabansa, ta yi masifar hankaɗa shi iya ƙarfinta. Kaɗan ya matsa, saboda ba ta kai matsayin iya tura shi ba. Hakan ma ta yi jarumta, don dukkan ƙarfin da take taƙama da shi ta saka. Tura shin da ta yi, sai ya zama bullet ya dawo saitinta, zai sauka bisa ƙirjinta. A daidai lokacin kuma Ya Khalil ɗin ya juyo don son ganin wanda ya hankaɗa shi haka. Cikin zare idanu ya kai mata wawura, jikinsa har rawa yake yi, ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa. Bullet ɗin ya sauka a gadon bayansa, kasancewar akwai riga makarin bullet a jikinsa, sai bai shiga ba ya faɗi. Tana rungume a ƙirjinsa yayin da yake a duƙe da ita. Cikin salon iya aiki ya harbi ƙafar ɗan fashi ɗaya, ya kuma juyawa cikin zafin nama ya harbi ƙafar ɗayan. Macen kuma sai harbi take yi babu ƙaƙƙautawa, amma babu wanda ya samu Ya Khalil ko a cikinsu, don sosai Aisha ta mummuƙe Ya Khalil ɗin saboda a tsorace take yanzu. Su Emma da ke shigowa ta baya suka hankaɗa macen, ta daki keken basket ɗin da ke jere a gefe, suka tafi su ita da su. Sai a sannan Ya Khalil ya ɗago, amma har yanzu yana rungume da Aisha da ta yi lamo a jikinsa. Kowa ma a wajen ya miƙe tsaye, ana kallon ikon Allah. Wasu kam har yanzu a tsorace suke da lamarin. Sun kama 'yan fashin su huɗu. Ya Khalil sai a lokacin ya samu damar janye Aisha daga jikinsa. Ita ma lokacin ne ta dawo hayyacinta. Hannunta ya riƙe gam a nasa ba tare da wani tunani ba. Cikin 'yan fashin guda ɗaya da ke hannun Adams ya ƙarasa, har yanzu hannunsa riƙe da nata. Bai yi wata-wata ba ya harbi ƙafarsa ɗaya kamar yadda ya yi ma sauran. Wata razananniyar ƙara kuwa ya saki. Da sauri Aisha ta fizge hannunta daga cikin na Ya Khalil ta toshe kunnenta. Sai ma yanzu ya tuna da hannunta na cikin nasa. Sakin hannun ya yi da sauri don baya buƙatar a zargi wani abu daban. Amma ta ba shi mamaki over. Wai ita wace ce? Yarinya kamar aljana, ga rashin kunya ga jarumta. Wani gefen zuciyarsa ya ce ga kuma taimako. Don ba don ita ba da dole ne cikin harbi biyu da aka masa bai sani ba, dole ne ɗaya ya same shi. Amma duk ita ce ta ba shi kariya, ga ta 'yar ficila da ita. Ya yi maganar yana ƙare mata kallo sama da ƙasa. Ita kam Aisha har lokacin hannunta na a cikin kunne, ta kuma lumshe idanuwanta. Maganar Adams ce ta saka shi janye rikitattun idanunsa daga kanta, ya maido kan Adams ɗin, ya yi salute nashi, yana faɗin, "Sir, mu kira police mu ba su su?" "No," ya faɗa a taƙaice. Nufar inda gyalen Aisha yake a yashe da handbag ɗinta, yana faɗin, "Adams, ina son binciken kwana 2 a kansu, don da alama ba fashi ne ya kawo su ba, wani suka biyo." Ƙarewar maganarsa ta yi daidai da dawowarsa kusa da Aisha da ta fara buɗe idonta yanzu a hankali. Ba tare da ya ce mata uffam ba, ya yafa mata gyalen a kanta kamar yadda ya ga ta yi ɗazu. Ya miƙa mata handbag ɗinta, fuskar nan a haɗe babu walwala. Karɓa ta yi, fuskarta a kwaɓe. Ko kaɗan ya gaza fassara yanayinta. Ya kau da kansa daga kallonta, a hankali ya furta, "Thanks." Ya ci gaba da takunsa cikin natsuwa har ya fice ba tare da ya kuma ko waiwayenta ba. Adams ne ya dawo ya ɗauki kayansu, ya matso kusa da Aisha da take tattara nasu wanda suka zube. Cikin ma'aikatan wajen wani na taya ta. "Mun gode sosai 'yar uwa," Adams ya faɗa yana murmushi. Ita ma murmushin ta yi, ta jinjina masa kai da faɗin, "Babu komai, yi wa kai ne." Godiya ya kuma yi mata, sannan ya fice da sauri.
Ita ma ta karɓi ledojinta tana waige-waigen neman Yaya Fadila. Can ta hango ta, ta fito daga wani lungu riƙe da Ummu Hani. Ajiyar zuciya ta sauke, ta ce, "Yaya Fadila, kina lafiya ke da my daughter?" "Lafiya lau muke Aisha. Ke za a tambaya wannan? Sannu da ƙoƙari. Irin wannan jarumta haka?" Murmushi kawai Aishan ta yi, ta ce, "Mu je to." Sai kallon su mutane ke yi, ma'aikatan wajen kam godiya suka yi ta ma Aisha, ita dai ta fita tana mamakin su. A zuciyarta kuma tana farin cikin ta ba ma abin da take so kariya da ƙarfin ikon Allah, don ba wayonta ba ne ba. Ko da suka fito, tuni motocin Ya Khalil sun fice daga wajen. Baba Bala ya tare su a rikice da tambayar su suna lafiya? "Lafiya lau Baba Bala," suka ba shi amsa da gamsuwa. Mota suka shiga. Yaya Fadila na ba Baba Bala labarin yanda abin ya faru. Aisha kam ta yi shiru, hankalinta na kan Ya Khalil, tana tunanin randa za su haɗu, ya kuma ganinta a cikin gidansu, don ta ga ya yi mamakin ganinta a Naija, bayan kuma a Canada ya santa. Wayarta ta zaro ta nemo layin Anty Mira, don ta yi kewarta, wayar a kashe. Ta maida akalar kiran kan Ibtihal, ita ma switch off. Ɗan tsaki ta yi, don ba ta son kiran Mahir ya takura mata. Ta maida wayar a jaka, da nufin zuwa anjima za ta sake gwadawa. A haka suka ƙarasa gida, suna shiga harabar gidan ta ci karo da motocin Ya Khalil na niyyar fita daga gidan. Da alama sun kawo shi ne, ya ce su ma su je su huta, dama haka yake musu saboda sanin haƙƙin ɗan adam, ya san yanda yake da uzuri, su ma suna da shi, wasunsu ma har da masu iyali, kuma ai su ma suna buƙatar hutu, kamar yadda duk lokacin da zai zo gida da nufin ya huta yake zuwa. Sai da suka fara sauke 'yan fashin a inda ya dace, sannan suka kawo shi gidan. Gaban Aisha na lugude suka fito daga motar, cikin gidan suka shiga kai tsaye. Tunda suka yi sallama su Amal da ke falon suka taso da gudu suka runguma Fadila, kowa na ƙoƙarin ɗaukar Ummu Hani da ke hannunta. Aisha gefe ta koma tana kallon su cike da burgewa. Sai da suka gama murnar su sannan suka lura da Aisha, ita ma sun mata tarbar mutunci, amma abin da ta lura da shi shine babu wanda ya gane ta, hakan ya mata daɗi kuwa. Haka suka yi ta kaya-kaya a gidan har yamma. Amma Aisha bata ga ko da gilmawar Ya Khalil ba. Duk suna zaune a falo, amma banda samarin, don duk ba su dawo ba. Hajiya Babba ta dawo daga aiki. Sannu da zuwa suka hau yi mata, ciki-ciki ta amsa, ta yi shigewarta ɓangarenta. Idan da sabo sun saba da hakan, har ma ya zame musu jiki. Aisha kam a fakaice ta galla mata harara, sannan bata yi gaisuwar ba, ko da yaran suka yi. Ƙwala kiran sallar magariba ya saka su miƙewa su duka. Su Shahuda suka je ɗakinsu, su Taslim kuma suka ja Aisha. Ita ba ma sallar take ba, tana fashin sallah. Su Taslim duk suka yi alwala, Aisha na kwance a gadonsu, tana latse-latse a wayarta. Kukan Adil ta jiyo a falo, har Malika za ta fita. Aisha ta ce, "Zo ki yi sallarki, bara na duba su." Malika ta ce, "To." Aisha kuma ta fita. "Me ya faru kake kuka, Adil?" Cikin kukan ya nuna Halifa. Ta maida kallonta kan Halifa da ya yi ƙwalƙwal, shi ma yana niyyar kukan. "Me kai masa?" Cikin tsamin bakinsa na yara ya ce, "Anty, ba ci ne ba i ci min biskit ɗina, shi ne ka dake shi?" "Halifa, ka ji tsoron Allah, yayanka ne fa shi." Affan ya riƙe hannun Aisha yana faɗin, "Anty, ni ma fa sai da ya doke ni a school ɗazu, kuma sai na faɗa ma Ya Khalil." "Ok, Halifa, Allah ya shirya ka. Dube ka." Bata ƙarasa ba ta ji Affan ya fizge hannunsa a nata ya kwasa a guje. Juyowa ta yi da sauri don ganin shi ma Adil ya gudu. Sai Halifa da ya ja baya zai ɓuya a bayanta. Ƙasa ya duƙe, suka shige jikinsa. Bata ga fuskarsa ba saboda yaran sun kare.
Amma jin yadda ƙirjinta ke ta harbawa, ta ji a jikinta shi ne. Da ƙyar ta cire ƙafa da nufin barin falon, ta tsinkayi golden voice ɗin nan nasa na kiran, "Ke Malika, zo nan."